A hajjin bankwana ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi doguwar huduba wa al'ummar musulmai. A cikin hudubar ne ya ce ku lura ku ga yadda zan yi aikin hajjina. Ya ce watakila daga wannan aikin hajjin ba dan sake yin wata ba. Daga cikin kalmomi da annabi ya gaya ma duniya ya ce wa innakum satalqauna rabbakum fayas'alukum an a'malikum. Ya ce ku tuna za ku haɗu da Allah, Allah zai tambaye ku akan ayyukanku. Ka zauna ka yi nazari akan tambayoyin. Idan ma baka san su ba, ka je ka nemi malamai ka ce su gaya maka irin tambayoyin da za a yi. Ka ji kawai tambayoyin, ka ga irin amsar da za ka bayar, domin dole a tambaye ka. Allah rantsuwa yayi ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, ina rantsuwa da Ubangijinka zan tambaye su baki ɗayansu amma kanu ya amalun, game da abin da suka kasance suna aikatawa a rayuwa. A wannan hadisi annabi ya sanar da duniya kafin ya yi bankwana da su, wa innakum satalqawna rabbakum, ya ce za ku haɗu da Ubangiji, za ku haɗu da Allah. Fa yas'alukum an a'malikum, Allah zai muku tambaya akan ayyukan da kuka yi. Ba annabi ya mana fasin ba ne? Ya tunasar da kai cewa duk abin da kake yi za a zo a tsaye da kai a tambaye ka. Yana daga cikin tambayoyi da za a ma mutum na farko shine akan addini. Shine ma'anan falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Nan ma Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, Allah ya ce wallahi zan tambayi waɗanda na yi aike gare su, ba al'ummomi ba kenan. Sai ya ce wala nas'alanna al-mursalin, kuma zan tambayi su ma manzannin 'yan aike. Nan ma Allah sai da ya rantse. Ai tun da kaji an ce za a tambaye ka akan abun da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, kai ma ka san maganan addini ne ai. Haka ne ko ba haka ba? Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, Allah ya ce zan tambayi waɗanda na yi aike zuwa gare su al'ummomi, wala nas'alanna al-mursalin, kuma zan tambayi manzannin. Ai tun da kaji an ce za a ma tambaya akan abin da manzonka ya zo da shi, ai ka san maganan addini ne. To don Allah malam, ka zauna ka yi nazari. An ce za a tambaye ka akan abin da annabi ya zo da shi, ka zauna ka yi tunani, kai a cikin abin da annabi ya zo da shi din me ka sani? Ya kamata ka yi nazari. Na farko dai za a tambaye ka, tambayan nan wallahi babu fashi. Kuma cewa baka san abin da ya zo da shi ba, kai ma ka san sakamakon. Kaga wannan ƙalubale ne. Allah rantsewa ya ce zai tambayi waɗanda ya turo manzanni wajensu, shine dukkan al'ummomin da aka turo musu annabawa. Ya ce su ma manzannin zai tambaye su. A cikin tilawan da armai kafin mu shiga karatu, Allah zai tambayi su al'ummomin ma za a jabtumul mursalin.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Allah zai ce abin da na turo manzanni na da shi, abin da manzonka ya zo da shi. Allah zai ce da me da me ka amsa, me ka karɓa, me baka karɓa ba. Kaga wannan tambaya ne akan abin da ya shafi addininka. Za a ma tambayoyi akan tauhidi, za a ma tambayoyi akan aƙida, za a ma tambayoyi akan ibada, za a ma tambayoyi akan duk abin da ya shafi abin da annabta ya tabbatar ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah a Ƙur'ani ya ce sai ya tambayi kowa akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To wani duk abin da manzon Allah ya zo da shi, dama in ka ji an ce manzo, ai shine dan aike ko? In an ce manzon Allah ba dan aikin Allah ba, to abin da Allah ya ba wa manzonsa ya kawo mana shine Alƙur'ani da sunna. To wani duk abin da yake cikin Ƙur'ani ma shi bai sani ba, kuma Allah ya rantsi ya ce zai tambaye shi.
Abu na farko kuma da Allah ya fara saukarwa a karatu shine ku tashi ku yi karatu. Shine karatun farko a musulunci. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Ka tashi ka yi karatu. To ba ka yi ba. Wannan ƙalubale ne, kuma ya kamata a ce yana cikin tunaninka, ya kamata a ce kana tunawa. Idan Ubangiji ya tambaye ka game da addini, me ka ce? Sannan wadda aka tambaye shi kuma bai amsa ba, me da a mishi? Yanzu ka yi haƙuri da abin da zai biyo bayan rashin amsawar kan kenan, ka haƙura ka sallama duk abin da zai faru ka yadda ya faru. Wannan rayuwa da muke ciki yau wallahi dama ce. Wannan rayuwa da muke ciki dama ce. Yau idan ka tashi ka fara neman ilimi na addini yau, yau in Allah ya karɓi ranka, za ka tashi ne a cikin masu neman ilimi. Babu wani iyaka da aka ce karatu sai ka isa gun, to nan ne ka sauke abin da yake kanka. Amma abin da yake dole ka sanin farillan ainihinka, yadda muke maganar nan yau wani zai musulunta, yana musulunta dole ne ya tashi ya san yaya zai bauta ma Allah, dole ya nemi ilimi. A halin da mutuwa ta same shi na neman wannan ilimin, a haka Allah zai karɓe shi kuma ya yi iya abin da zai iya. Yana daga cikin tambayoyi da za a yi wa mutum shine game da rayuwarsa, shi rayuwarsa. Nan ba an yi tambayoyi akan addini ba, to za a tambaye shi kuma akan gudan rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe ba a gaba ga Allah ranar alkiyama har sai an mishi waɗansu tambayoyi biyar. Ma'ana daga cikin tambayoyin da za a mishi a gaban Allah akwai waɗansu tambayoyi guda biyar da zai amsa. An umrihi fi ma afnahu. Allah ya ce zai ma mutum tambaya akan rayuwarsa, shekarun da ya bashi a me ya karar da su. Allah zai tambayi mutum cewa na baka shekara 30 a duniya, na baka shekara 40, 50, 60, 70, 100. Allah zai ce to kamun bayani me kai har waɗannan shekaru suka ƙare. Sai ka hau bayani. Allah zai ce ka mishi bayani wannan shekaru da ya baka a me ka ƙarar da su har suka ƙare. Wa an shababihi fi ma ablahu. Za kuma a tambaye shi akan samartakarsa, lokacin ƙarfinsa da ƙuruciyarsa, nan ma za a tambaye shi me yayi ya ƙarar da shekarun ƙuruciyarsa, samartakarsa, domin shi ne shekara mafi tsada, shekaru mafi tsada. A lokacin ake iya riskan duk abin da ake so a riska. Wa malihi min aina tasabahu wa fima anfaqa. Sannan dukiyar da mutum ke da ita za a tambaye shi ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Duk abin da ka mallaka za a tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Idan ka samo su ta hanyar halal amma sai ka kashe ta hanyar haram, ta ɓaci. Balle kuma wadda ta hanyar haram da ma ka same shi. Duk abin da ka mallaka za a tambaya ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Waɗannan gaɓoɓi guda biyu duka biyu sai ka haye kafin ka tsira. Ka samo su ta hanyar halal, ka kashe su ta fiskar da ta dace. Amma ka samo su ta hanyar halal, ka kashe ta inda bai dace ba. Duk wannan abubuwa da muke yi haka za a zo a yi. Balle abin da ka samo shi ta hanyar haram, shi kan kaga aiko masallaci kai ka gina da shi dama ta ɓaci maka. Abin da ka same shi ta haram, marayu ka taimakawa, masallaci ka gina, makaranta ka gina, ƙur'anai ka saya ka raba, wannan duk ka ɓata lokacin ka ne.
In dai dukiyar ta haramci ne, dama inda lissafin yake, ka samo ta halal, to ta ina ka kashe ta halal? To shikenan ka tsira. Wannan tambayan yana nan zuwa.